Adadin masu fama da hawan jini a jihar Kano na ƙara hauhawa. Hukumar EFCC ta buɗe gidan rediyo domin magance labaran ƙarya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya baiwa maniyyatan jihar kyautar dala 100-100. A ƙasashen ƙetare, an buƙaci sabon shugaban ƙasar Senegal ya sulhunta ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen da suka yi mata tawaye. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Gwamnatin Kano ta ce sama da kashi 28 cikin 100 na mutanen jihar 'yan shekaru 30 zuwa 79 na fama da cutar hawan jini, inda aka gano kusan kashi 2 bisa 3 sabbin kamuwa ne da cutar. Kwamishinan lafiyar jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ranar hawan jini ta duniya da aka yi a ranar 17 ga watan nan na Mayu. Taken taron na bana dai shine ku auna hawan jininku ku daidaita shi domin ku yi nisan kwana. Ya ƙara da cewa a wani ɓangare na ayyukan tunawa da ranar hawan jini ta duniya na shekarar nan, za a kafa cibiyar yi wa jama'a gwajin cutar hawan jini a ƙaramar hukumar Gwale da ke nan jihar Kano. Gwamnan babban bankin CBN Olayemi Cardoso ya bayyana cewa shi da sauran 'yan kwamitin tsara tattalin arzikin ƙasa za su yi duk mai yiwuwa don ganin an kawo ƙarshen hauhawar farashin kaya. Gwamnan na CBN ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da manema labarai. Ya kuma ƙara da cewa ba za a ƙara kuɗin ruwa ba har sai an shawo kan hauhawar farashin. Ya kuma jaddada cewa kwamitin su zai yi dukkan abin da ya kamata na ganin an shawo kan hauhawar farashi wanda shine jefa al'umma cikin matsalar tsadar rayuwa. Taron su na gaba na kwamitin zai kasance ne a ranar 20 zuwa 21 ga watan nan na Mayu. Akan yadda darajar Naira ke hawa da sauka, Cardoso ya bayyana cewa da yawa daga cikin masu zuba jari da ake gani za su fice daga ƙasar nan a halin yanzu sun gamsu da yadda tattalin arzikin Najeriya ke tafiya. Sun kuma shirya ci gaba da bayar da gudunmawarsu wajen ganin an shawo kan matsalar da tattalin arzikin ke fuskanta. Gwamnatin tarayya da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun sha alwashin daƙile yaɗuwar labaran ƙarya a ƙasar nan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris da shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ne suka bayar da wannan tabbaci yayin ƙaddamar da gidan rediyon hukumar EFCC a birnin tarayya Abuja. Ministan ya yaba da mallakar gidan rediyon da hukumar ta yi, inda ya bayyana cewa za a bata cikakken ikon yaƙi da labaran ƙarya da daƙile yaɗuwar jita-jita, wanda hakan zai ruɓanya ƙoƙarin da take a ayyukanta. A nasa ɓangaren, Olukayode, wanda ya ƙirƙiro gidan rediyon hukumar, ya bayyana ƙaddamar da gidan rediyon da hukumar ta yi a matsayin wani muhimmin mataki. Daga cikin mahalarta taron akwai shugaban kwamitin majalisar dattawa mai yaƙi da cin hanci da rashawa, Sanata Emmanuel Udende, inda ya bayyana cin hanci da rashawa a matsayin wani abin ban tsoro da ke gurgunta ci gaban ƙasa. Dr. Ashiru Inuwa Malami a sashen koyar da ilimin aikin jarida na Jami'ar Bayero ke nan jihar Kano ya yi mana tsokaci game da wannan mataki na hukumar EFCC.
Ita game da gidan wannan rediyo da EFCC suka buɗe, na farko dai kasancewar duk wata kafa ta yada labarai, abin da yasa ake buɗe ta shine domin wayar da kai, domin nishaɗantarwa, sannan domin aika sako, wani muhimmin sako da ake son 'yan ƙasa su sani. Kaga kamar in ka kalli ita EFCC, hukuma ce wacce aka ƙirƙire ta domin hana cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa tamu. EFCC kasancewar ta wannan hukuma ce take aiki a lokacin siyasa, sai da mana da dama daga cikin to labaran da ake yadawa a kanta ita kanta labarai ne da suke waɗansu na gaskiya, waɗansu kuma na ƙanzon kurege, waɗansu kuma sai a ƙara wa miya gishiri. To wannan dalili ne EFCC suka ga cewa ya kamata a ce su ma sun mallaki wannan kafa ta yada labari game da inda wanda ya yada labarin ka ba kamar kai ba. Shi yasa suke tunanin cewa su buɗe gidan rediyo domin su faɗi labaran da yake sahihin labari daga gare su, labarin da yake wanda aka tantance shi daga gare su, sannan kuma tunda su suke ba da labarin za su kowa ka an ce wato ka ji daga abin da bature ke cewa horse's mouth, Su za su fito daga bakin su su faɗi ga sahihin abin da yake faruwa. To ni a tunanina gaskiya buɗe gidan rediyo ci gaba ne a cikin wannan ƙasa. Haka kawai ma samuwar kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo da dama, abu ne wanda yake mai muhimmanci, kuma abu ne wanda yake ƙara bunƙasa da kuma inganta hanyoyi na sadarwa da kuma ƙara wayar da kan mutane a cikin wannan ƙasa tamu. To ni gaskiya ina ganin wannan buɗe gidan rediyo da su waɗannan hukuma ta EFCC suka yi abu ne mai kyau, kuma za su cimma manufarsu. Kun san dai yanayin rediyo aba ce mai sauƙi, aba ce wacce take za ta iya shiga ta kurɗa kowane lungu da saƙo domin isar da saƙo, ba kamar sauran jarida ba, ba kuma kamar sauran talabishin ba.
Kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa kan sabon mafi ƙarancin albashi zai sake zama a mako mai zuwa domin ci gaba da tattauna batun mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar nan, bayan da ƙungiyoyin ƙwadagon NLC da TUC suka fice daga tattaunawar ranar Laraba da ta gabata, wato ranar 15 ga watan Mayu. Cikin wasiƙar gayyatar da shugaban kwamitin Bukar Gwani ya aike wa mambobin kwamitin a matakin jihohi, ya ce kwamitin ya amince da sauya matsayarsu kan naira 48,000 da ya ɗauka ranar Laraba. Wasiƙar ta yi kira ga shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da su gayyaci mambobinsu domin halartar zaman da za a yi a ranar Talata 21 ga watan Mayu. Tun da farko dai ƙungiyoyin ƙwadagon sun buƙaci gwamnatin tarayya ta amince da naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Zauren malaman addinin Musulunci na ƙasa ya ce yana goyon bayan aurar da 'yan mata marayu 100 da aka shirya yi a jihar Neja, kuma auren ba zai hana 'yan matan karatu ba. Zauren ya sanar da haka ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a cewa aurar da 'yan matan marayu zai taimaka musu ne wajen tsare mutuncinsu. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da ministar matan Najeriya, Barista Uju Kennedy, ke cewa ma'aikatarta ta shirya baiwa 'yan matan 100 sabuwar manufar rayuwa da mayar da su makaranta da kuma koya musu sana'o'i. Tun da farko ministar ta yi zargin cewa matan da za a aurar ba su isa shekarun aure su ba, inda ta shigar da ƙara kotu tana neman ta hana kakakin majalisar dokokin jihar Neja, wanda ya ɗauki nauyin lamarin, aurar da su. Sai dai sanarwar malaman wacce shugaban zauren Malam Aminu Inuwa da sakatare Injiniya Bashir Adamu Ali suka sanya wa hannu ta ce kamata ya yi ministar matan ta fahimci mabambantan al'adu na ƙasar nan kafin ɗaukar irin wannan mataki. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube @MuhasaTVR. To barkanmu da dawowa, labaran za su ɗora. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya bayyana farin cikinsa tare da bayar da goyon baya game da yadda za a fara shirya fina-finan kurame a jihar Kano. El Mustapha ya bayyana haka ne a lokacin da ƙungiyar kurame masu sha'awar fara shirya fina-finai ta Kano ta kai masa ziyarar neman goyon baya a ofishinsa. El Mustapha ya jaddada aniyar gwamnatin Kano na tallafawa masu buƙata ta musamman tare da ba su tabbacin haɗa su da dukkanin wani wanda ake tunanin zai iya taimaka musu a ciki da wajen masana'antar Kannywood. A nasa jawabin, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ta kurame, Malam Rabi'u Ali, ya ce haƙiƙa kurame su ma 'ya'ya ne kamar kowa, saboda haka suna da irin gudunmawar da za su iya baiwa al'umma, bare ma masu buƙata ta musamman. Ya ce za su fara shirya fina-finai ne da nufin samar da ayyukan yi ga kurame baya ga ilmantarwa da nishaɗantar da masu buƙata ta musamman. Ya kuma nemi goyon baya tare da tallafin gwamnatin Kano kan burinsu na samar da fina-finan kurame irinsa na farko a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa tuni suka fara shirya wasu fina-finai da wayar hannu ta Android. Mai Martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya buƙaci ƙungiyoyin matan 'yan sandan Najeriya su ƙara himma wajen koyawa marayu da masu buƙata ta musamman sana'o'in dogaro da kansu. Mai Martaba Sarkin Kano ya buƙaci haka ne a lokacin da ƙungiyar matan 'yan sanda reshen jihar Kano ta kai masa ziyara a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce ya ji daɗin ziyarar da ƙungiyar matan 'yan sanda suka kawo masa tare da haɗin gwiwar da suke da shi na taimakawa marayu Don su dogara da kansu ba sai gwamnati ta ba su aikin yi ba. A nata jawabin, shugabar ƙungiyar kuma matar kwamishinan 'yan sandan Kano, Hajiya Aisha Muhammad Usainu Gumel, ta ce sun kai ziyara fadar ne domin nuna goyon baya ga masarautar da kuma neman shawarwarinsa kan yadda ƙungiyar tasu za ta ci gaba. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Gabas na gudanar da taro karo na 10 a jihar Bauchi domin tattauna kan inganta harkokin tsaro da tattalin arzikin yankin. Suna yin taron ne da nufin lalubo dabaru da hanyoyin amfana daga albarkatun ƙasa a jihohi shida na Arewa maso gabashin Najeriya. Gwamna Babagana Umara Zulum na Borno ya bayyana cewa gwamnonin suna aiki tuƙuru wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma sauran matsalolin da yankin yake fuskanta kamar na ta'addanci. A halin yanzu sun shiga wata tattaunawar sirri, daga bisani kuma za a fitar da sanarwar bayan taro. Hukumar Raya Arewa maso Gabas ta NEDC na daga cikin masu bayar da gudunmawa a tattaunawar. Bayan kammala taron, gwamnonin za su bi sahun mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima domin gudanar da wasu ayyuka a jihar ta Bauchi. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya baiwa maniyyatan jiharsa kyautar kuɗi domin ƙara guzuri. Duka maniyyatan jihar su 2,682 sun samu kyautar dala 100-100 daga hannun gwamnan. Bala Muhammad ya bayyana haka ne yayin jawabin bankwana da maniyyata a sansanin aikin hajji na Sultan Sa'ad Abubakar da ke Bauchi a ranar Juma'a. Sanatan ya kuma buƙaci maniyyatan su kasance jakadun jihar Bauchi na gari da ma Najeriya baki ɗaya. Ya kuma hori maniyyatan da su dage da yi wa Najeriya addu'ar zaman lafiya da kuma ci gaba a halin da ake ciki. Gwamnan ya ce sun yi dukkan mai yiwuwa wurin shirya tarbar maniyyatan ƙarƙashin jagorancin Amirul Hajji kuma Sarkin Dass Usman Bilyaminu. To a ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya buƙaci takwaransa na Senegal Bassirou Diomaye Faye ya yi amfani da kyakkyawan manufar da yake da ita kan ƙungiyar ECOWAS wajen warware rikicin da ke tsakanin ƙungiyar da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. A ranar Juma'a ne shugaba Faye ya isa Accra, babban birnin ƙasar Ghana, bayan ziyarar da ya kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Abuja. A farkon wannan shekara ne dai ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka sanar da shirin su na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS bayan dakatar da su da aka yi a cikinta sanadiyar juyin mulkin da sojoji suka yi. A lokacin da yake yi wa manema labarai jawabi bayan tattaunawar da suka yi, shugaba Akufo-Addo ya ce shugaba Faye ya nuna aniyar ganin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sake koma kan teburin tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. A jawabinsa, shugaba Faye ya ce a shirye yake ya taimaka wajen sulhunta takaddamar da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. To labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. An ji cewa adadin masu fama da hawan jini a jihar Kano na ƙara hauhawa. Hukumar EFCC ta buɗe gidan rediyo domin magance labaran ƙarya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ba maniyyatan jihar kyautar dala 100-100 a ƙasashen ƙetare. An buƙaci sabon shugaban ƙasar Senegal ya sulhunta ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen da suka yi mata tawaye. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa a huta lafiya.